Oh, to kyautukan malam suna da ɗan dama a wajena. Lokacin da ya je ya ziyarce ni, ai ya je Benin ya ziyarce ni. Aka kai shi har cikin ɗaki muka zauna da shi, muka wuni muna tattaunawa. Aka buɗe cell ɗin ya shiga ya zauna. Muka daɗe muna, eh, kamun John Madaki. Mun daɗe muna tattaunawa da malam. Bilhassan ma ba na manta ran Juma'a ne ni ke yin sallar Juma'a, amma ran nan shi ya jagoranci sallar Juma'a ɗin. Shi ya sallar Juma'a ɗin. To suka taho. To ya kai mani sahifa. Eh, ya kai man sahifa a lokacin. Ban da haka nan kuma akwai wani lokaci da ya tafiya ya dawo ya bani wani zobe. To zoben sai ya zama ya yi min yawa. Ƙaton zobe mai kyau aka bani. To shi ya yi min yawa, ni ban san yadda aka yi ba. Shi ke nan wani ɗan uwa dai muka abun nan ya raba ni da shi. Ya karɓe mani, ya mani wayo kenan. Ya amshi ya sa ga hannun shi. Shi ke ni kuma sai na bar masa. To bayan haka nan wata rana nan sai ana program na sistoci. To sai su 'yan uwa mata suka gayyato malama. To da ta zo sai ta zo mun da wani ƙunshi haka ta ce gashi in ji malam a kawo mani. Na buɗe sai na ga abaya ce. Ita abaya tana nan har yanzu. Da ita na yi zaman prison ɗin Ilesha na waƙen Abacha. Da ita nake lulluɓa, da ita nake in zan da yake akwai wurin wanka haka amma buɗe yake, to shi nake maƙalawa ɗan zaruruwan nan in na maƙala su sai ya zama mani kariya. To sai in yi wanka na saboda ba su bari na in fita waje. Wani wuri wai VIP suke ce mashi. To sai in shiga in yi wanka na nan. To haka kuma da ita nake lulluɓa. To abaya nan dai har yanzu tana nan. Da daddare kuma in zan yi sallah ita nake yafa. Ko yanzu dai in abubuwa suka cije in na ɗan yafa ta na yi salloli na ɗan na yi addu'o'i, to cikin Allah, cikin ikon Allah akan samu sauƙin. Tana nan har yanzu na ajiye ta, ba ni ba kowa ita.